Dan wanda ya ce maka maƙiyin Annabi ya kafirta ka, kuma ya ƙara maka extra kafirci a kai. Don ba dukkan kafiri ne maƙiyin Annabi ba, amma dukkan maƙiyin Annabi kafiri ne. Amma ba dukkan kafiri ne kuma yake ƙin Annabi ba, amma duk maƙiyin Annabi kuma kafiri ne. Abu Talib ba yana son Annabi ba, amma ko bai karɓi musulunci ba. Amma kuma kaga ai duk mai ƙin Annabi me? Saboda wanda ya ce maka maƙiyin Annabi shi ya kafirta ka, kuma ya ƙara maka kafirci akan kafirci. To kuma ya ce ka kafirta shi? Yanzu akwai sharrin da ya fi a duniya a ce maka maƙiyin Annabi? Akwai wani sharri a duniya da ya fi a duba wanda ka fi so, ka cika zuciyarka da sansa, ka cika ƙwaƙwalwarka da ƙaunarsa, ka cika rayuwarka da bincike akan rayuwarsa, kake sansa, za ka iya mutuwa saboda shi, za ka iya ba da ranka saboda shi, za ka iya ba da rayuwarka saboda shi, ka yadda a kashe ka saboda shi, ka yadda ka rasa komai na jin daɗin duniya saboda ka kare shi, fidaka abi wa ummi. Amma wani ya zo haka kawai ya kalle ka ya ce maka maƙiyin Annabi, kuma ya ce wai ka kafirta shi. Da Allah akwai sharri da yafi wannan? To shi yasa na ce a zauna abin a ilmance. Ko? Kai da kace suna ana shirka, ina dalilin ka? Kai da kace ana kin Annabi, me ma'aunin a gane wannan yana kin Annabi? Ko me ma'aunin a gane wannan yana shirka? In aka tafi a haka, to horo gowon kenan ba musulmi ma kenan. Ko? Wanda yake Izala an ce me? Wanda yake ɗariƙa an ce me? To waye musulmi ya rage a Najeriya? Kowa ya kafirta kowa. In ana so a daidaita sai an yi me? A zauna a warware. Ko? Kuku. Shi ne.